Wannan abu wasu al'umma ne da suke zuwa suke mana barazanar rayuwa. Yau wajen kwana 3 kenan sun hana iyayenmu bacci, domin da al'ummar unguwa har sukan buɗe musu shaguna. Wannan unguwa ta Kabara ta ga bai dace muna da gungun matasa mu bar wannan abu ya ringa faruwa a cikin unguwa ba.
Wani abu ne yake taso mana mu a unguwar Kabara wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba sati guda an yi makamancin wannan, an yi ayari, an zo aka yi awa sama da 2 ana ɗauki ba daɗi, ba don yanayin duhu ba da kuma duwar watsu da yaranmu suka dinga amfani da su. Abin da ya faru ɗin nan ba a yau zai faru ba, ba a jiya zai faru ba, tun a satin jiya zai faru. Suna zuwa da makamai da wuƙaƙe da abubuwan da hukuma ma ba ta da irinsu.
To menene ya faru a jiya a unguwar Kabara?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abin da muka waye gari da shi a unguwar Kabara shine shigowar 'yan fashi cikin unguwar Kabara. Ni dai na gansu misalin ƙarfe 4 na dare. Sun zo cikin unguwar Kabara, sun biyo ta nan lungun Jar Ƙasa Firamare. Ni kuma dalilin da ya sa na gansu, na fito ɗiban ruwa daga Kabara zan je Dogarai. Na je Dogarai na ɗebo ruwa a babur, na dawo, na ƙara komawa, na dawo. Shi wannan ƙane namu da ya shahada, Ismaila Mabu, muka game da shi, na gaisa da shi. Bayan mun gaisa da wannan bawan Allah, har da kansa yake cewa wa'annan 'yan fashi fa sun sauya taku, sai gari ya waye sannan suke shigowa. To bayan na shiga zan juya ruwa, kawai sai na ji ihu. Da na ji ihun nan sai na fito. Ina fitowa ƙofar gida, wani yaro shi ma ya zo, soran ɗan unguwanmu ne Kabara, ya tsaya a gurin. Kawai sai gasa suna haska manya-manyan cociloli, wanda in dai suka haska mutum da ita, kan ganin mutum ya dawo sai ya minti 1 ko rabin minti kafin ganin mutum ya dawo. Dokuna suna ta tsalle saboda sun ga baƙi sun zo gurin, kuma zuga ce guda suke tafiya. To wannan yaro Allah ta'ala cikin ikonsa suka sassare shi, gashi yayi shahada. Allah ya karɓi shahadarsa, Allah ya karɓi shahadarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mu mutanen Kabara muna cikin bala'i, muna cikin masifa. Yau kimanin kwana 7 ba mutumin Kabaran da ya samu yin bacci, ba mutumin da ya samu yin bacci yau a unguwar Kabara. Mun yi rahoto, barayi 'yan fashi kullum shigowa suke yi, sun zo sun kwashi babura 5 rana ɗaya, sun zo sun fasa shago wajen 16 rana ɗaya. To jiya kuma ga bala'in da muka wayi gari da shi yau.
To menene abin da ya faru?
Abin da ya faru, mun wayi gari 'yan fashi sun shigo, sun sami yaro sun masa sara sama da 20 a jikinsa, ya mutu, ya yi shahada.
Wani abu ne yake taso mana mu a unguwar Kabara wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba sati guda an yi makamancin wannan, an yi ayari, an zo aka yi awa sama da 2 ana ɗauki ba daɗi, ba don yanayin duhu ba da kuma duwar watsu da yaranmu suka dinga amfani da su. Abin da ya faru ɗin nan ba a yau zai faru ba, ba a jiya zai faru ba, tun a satin jiya zai faru. Suna zuwa da makamai da wuƙaƙe da abubuwan da hukuma ma ba ta da irinsu. Saboda haka aka ɗau mataki a unguwa tsakanin hukumar 'yan sanda, aka ɗau mataki a tsarin zamantakewa ta unguwa, aka tattauna. In tabal ɗin da suka ba mu bai fi na kwana 4 ba, aka zo aka yi wannan aika-aika.
Suka ƙara dawowa.
Suka sake dawowa, aka aiwatar da wannan abun a jiya. To mu ba mu da wani abu, inna mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma muna kira ga hukuma, wannan mas'uliya ta ci. To inda za su zo su hau wannan mukami na mulkin wannan jiha, su sa idanu akan wayannan abubuwa, musamman mu unguwar Kabara ba mu san wannan abun ba, ba mu sani ba, kuma mu za mu iya lissafa wannan a na ɗaya. Ba mu san irin wannan tsarin ba, ba mu san irin wannan tsarin ba. Don Allah a taimake mu bisa wannan nauyi da Allah ya ɗora hukuma, su sauke su yi iyayensu. Allah ka kiyaye gaba.
Wannan abu wasu al'umma ne da suke zuwa suke mana barazanar rayuwa. Yau wajen kwana 3 kenan sun hana iyayenmu bacci, domin da al'ummar unguwa har sukan buɗe musu shaguna. Wannan unguwa ta Kabara ta ga bai dace muna da gungun matasa mu bar wannan abu ya ringa faruwa a cikin unguwa ba.
Unguwa ta haɗa kwamiti domin ta gudanar da kare haƙƙukan al'umma na yau da kullum. Sai ga wani ibtila'i a jiya wajen ƙarfe 1 da minti 5, kai wajen ƙarfe 4 da minti 5. Bayan mun tashi, dama mukan yi zagaye in mun fito ƙarfe 1, mukan zaga kowane loko da saƙo domin mu tabbatar da babu kowa a cikin wannan unguwa wanda za su kawo mana matsala, su kawo mana barna a cikin unguwa. Bayan mun raba direction, kowa ya koma inda yake. Wannan bawan Allah bai samu fitowa da wuri ba sakamakon ya ɗan yi bacci ya danne shi. Sai daga baya ya fito yake cewa ba a taso shi ba. Muka ce wallahi mun manta. Ya fito da abinci ma ya ɗan ci abinci, sannan daga baya ya ɗan tashi ya ɗan yi zagaye. Wannan tafiya zagayen da wannan mugaye suka far masa da wannan sara. A unguwarmu mutum ɗaya aka sara, shine wannan bawan Allah da Allah ya ɗauki ransa. Akwai a cikin unguwar Sagagi wanda shi ma yanda aka yi wannan bawan Allah sara, jama'a sun misalta da cewar haka suka yi masa, domin sun bi duk wasu gaba da ɗan adam zai yi motsi. Akwai wa'anda masu fitowa karɓar biredi, mata ne majority. An ka karɓar musu wayoyi, wasu ma an ƙwace musu abubuwa da dama a wannan dare na jiya.
Kuma ni ne mai unguwar Kabara.
Menene ya faru jiya?
Eh, abin da ya faru bayan kiran ƙarfe 4 da asuba, akwai kwamiti da muka yi da suke sintiri a cikin lokuna sakamakon irin abubuwan da suke faruwa a baya na sace-sace da ake mana, da mutane za su yo shiga ta 'yan kwamiti su shigo unguwarmu su yi ƙwace. Sai muka ga wannan abu bai dace ba, sai muka tashi tsaye muka haɗa ƙungiyar bijilanti a cikin unguwarmu suke zagaye. To bayan wannan zagayen, abin da ya faru, an gama aiki, kowa ya tashi. Shi ma wanda wannan tsautsayi ya same shi ya tashi ya je suna magana da abokanansa. Kawai sai gashi nan sun zo aka amfan ragowar suka gudu suka shiga gidaje, shi kuma bai shiga gidan ba. Allah ya tsautsayin a kansa yake.
Me suka yi masa?
Ai in ka gan shi, in aka nuna ma shi, ba za ma ka so ka kuma ganin sa ba, saboda irin yadda suka sassara shi, suka tattaka masa wani abu da ake cewa dan buda, da shi suka yi amfani da sararraki suka sassara.
Kamar mutum nawa ne aka ce sun sassara wanda suka rasu?
Wanda suka sassara a cikin unguwa, ai a hanya, tun ma a hanya an ce sun yi wa wasu, ba wai iya unguwanmu ba ne.